Barin yanke da nan gurin baku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara. Wallahi wallahi, kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona. Sai ya ce wa ɗayan, "Kai ka zo." Duk kai ya ba sauran umarni guda tara. Sai ya ce wa ɗan, "Kai ka zo kai." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Ya ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce, "Wallahi billahi kai ba ɗana ba ne." Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne." Ya dawo gida, ya dawo gida, tara matansa karkab, ya kira uwar yaron, ya ce, "Wannan yaron ki gaya min gaskiya, waye ubansa? Ba ɗana ba ne." Ya sa ta a gaba, ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka, ce, "Wallahi zan kashe ki." Ashe wata rana da ya tafi Maka, ashe ɗan uwansa, ƙaninsa ya taɓa lalata da ita. Ba ya yi lalata da ba yi sati 2 ba sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce, "Na faɗa." Kun ga, shi ya sa yadda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare hakkin Allah, wallahi Allah zai tsare 'ya'yanmu. Fantarewa Allah shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu, ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da 'yan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna sakiya suke fa ingantattun yaya. Ina magana a 'ya'ya masu jin gari ne. Wata 'yar a wannan zamani, in kika ce mata, na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan, ba za ta ba ba. Irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama Dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce na so. Ran da ƙawar ta ce, "Yayana na miki," sai ta ce, "Ni ba a bani izinin magana da kowa ba." Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce, "Idan yana son magana da ni, ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya." Sai da ya tafi gidansu ya neman izini. Ni ɗin nan da mijina da mu, saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka bincike, aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe, mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima, ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta. A wannan zamani yanzu ina gaya miki, tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba a yi ba tukunna. Barin yanke da nan gurin baku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara. Wallahi wallahi, kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona. Sai ya ce wa ɗayan, "Kai ka zo." Duk kai ya ba sauran umarni guda tara. Sai ya ce wa ɗan, "Kai ka zo kai." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Ya ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce, "Wallahi billahi kai ba ɗana ba ne." Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne." Ya dawo gida, ya dawo gida, tara matansa karkab, ya kira uwar yaron, ya ce, "Wannan yaron ki gaya min gaskiya, waye ubansa? Ba ɗana ba ne." Ya sa ta a gaba, ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka, ce, "Wallahi zan kashe ki." Ashe wata rana da ya tafi Maka, ashe ɗan uwansa, ƙaninsa ya taɓa lalata da ita. Ba ya yi lalata da ba yi sati 2 ba sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce, "Na faɗa." Kun ga, shi ya sa yadda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare hakkin Allah, wallahi Allah zai tsare 'ya'yanmu. Fantarewa Allah shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu, ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da 'yan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna sakiya suke fa ingantattun yaya. Ina magana a 'ya'ya masu jin gari ne. Wata 'yar a wannan zamani, in kika ce mata, na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan, ba za ta ba ba. Irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama Dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce na so. Ran da ƙawar ta ce, "Yayana na miki," sai ta ce, "Ni ba a bani izinin magana da kowa ba." Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce, "Idan yana son magana da ni, ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya." Sai da ya tafi gidansu ya neman izini. Ni ɗin nan da mijina da mu, saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka bincike, aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe, mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya.
Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima, ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta a wannan zamani. Yanzu ina gaya miki, tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba yi ba tukunna. Amma barin yanke da nan gurin baku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara. Wallahi wallahi, kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona. Sai ya ce wa ɗayan, "Kai ka zo." Duk kai ya ba sauran umarni guda tara. Sai ya ce wa ɗan, "Kai ka zo kai." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Ya ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce, "Wallahi billahi kai ba ɗana ba ne." Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne." Ya dawo gida, ya dawo gida, tara matansa karkab, ya kira uwar yaron, ya ce, "Wannan yaron ki gaya min gaskiya, waye ubansa? Ba ɗana ba ne." Ya sa ta a gaba, ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka, ce, "Wallahi zan kashe ki." Ashe wata rana da ya tafi Maka, ashe ɗan uwansa, ƙaninsa ya taɓa lalata da ita. Ba ya yi lalata da ba yi sati 2 sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce, "Na faɗa." Kun ga, shi ya sa yadda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare hakkin Allah, wallahi Allah zai tsare 'ya'yanmu. Fantarewa Allah shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa ya abu, ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da 'yan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna suke hafa ingantattun yaya. Ina magana a 'ya'ya masu jin gari ne. Wata 'yar a wannan zamani, in kika ce mata, na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan, ba za ta ba ba. Irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama Dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce yana so. Ran da ƙawar ta ce, "Yaya na miki magana," sai ta ce, "Ni ba a bani izinin magana da kowa ba." Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce, "Idan yana son magana da ni, ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya." Sai da ya tafi gidansu ya neman izini. Ni ɗin nan da mijina da mu, saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi, ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima, ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta a wannan zamani. Yanzu ina gaya miki, tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba yi ba tukunna.